Assalamu alaikum warahmatullah, ƴan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Ministan lafiya namu na Niger baya zama, shine nan da can. Daga ƙasar Mali, General Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali, ya ce shekarar nan ta 2026-2027 shekara ce ta karatu da raya al'adu. Congo Brazzaville, shugaban ƙasarsu bayan fiye da shekara 40 a bisa mulki, yanzu kuma ya ƙara cewa zai aje takarar shi, ƙarin Alassane Ouattara ko kuma ƙarin Paul Biya. Burkina Faso da kuma kula da lafiyan ɗan adam suma na cewa har sun fara operation wanda suke kiran shi a transplant renal ko kuma kidney transplant, wanda mutane masu ciwon ƙoda in an samu wani wanda zai ba su ƙodan shi sai a canza musu. Yanzu sun fara a karo na biyu kawai a Burkina Faso, abu wanda a yawancin ma a likitoci namu na Afirka ta Yamma nan ba a yin shi. Da farko dai mun gani yaƙi da ya farke na media tsakanin ƙasashen AES da ƙasar Faransa, musamman ma bayan rahoto da ya hito daga ofishin leƙen asirin ƙasar Rasha da ya ce Faransa ta ba da umarni a je a yi juyin mulki a ƙasashen AES kenan guda uku, har ma da ƙarin Central Africa da Madagascar. A nan dole mu jinjina ma gidajen talabijin namu na AES gaba ɗaya guda uku, Niger, Burkina Faso da Mali, na raddi da suka yi, na maidawa da suka yi, da suke tona masu ma ƙasar Faransa asiri na wannan neman tarzoma da take kawo mana. Yaƙi ake na médiatique yau a cikin duniya nan, kuma da shi ne kullum ake yaƙan mu. To alhamdulillah, yanzu da cewa mun gani RTB da ORTM da RTN kinmu duka suna ƙoƙarin su, suna daidai gwargwadon su don su riƙa mai da wannan abun. Kuma kullum kira ga 'yan ƙasa na cewa wurin sauraron labarunku su ne tashoshi da radiyoyi ka na ƙasashe namu na AES, ko RTB Burkina ko RTM ta Mali ko RTN ta Niger. In kuka nisanci wannan wurin, yawanci hayaniya ne za ku ji, ƙaryace-ƙaryace ne ake yaɗawa wanda ba namu ba. Ghana, shugaban ƙasarsu ya ta yi ziyara a ƙasar Zambia, wanda suna nan sun sa yarjejeniya ta harkoki da yawa na tourism da bunƙasa arziki da sauransu. Har cikin yarjejeniya sun sa na cewa za su hidda visa tsakanin ƙasashen guda biyu a kowane passport, ba passport diplomat ba, a duka passport kin 'yan Ghana masu son zuwa Zambia ko 'yan Zambia masu son zuwa Ghana, za su hidda amma visa na shiga tsakanin waɗannan ƙasashen biyu. Tunatarwa na cewa Ghana da Rwanda, yanzu kuma mun samu ƙarin Burkina Faso, suna cikin ƙasashen wanda yawancin ƙasashen Afirka ba su ba su wahala idan za su zo musu, cikin ƙara ƙarfin alaƙa ne da ƙara 'yan uwantakan ƙasashen Afirka tare da juna, kuma wannan yana ma ƙara buɗi a wurin kasuwanci da sada zumunta. Congo Brazzaville, shugaban ƙasansu fiye da shekara 40 a bisa mulki. Ya yi mulki daga 1979, shekara na 1979 har zuwa 1992. Sannan kuma tun shekara na 1997, 1997, shine shugaban ƙasan, kuma yanzu wai ya zo ya ce zai ƙara aji takaran shi. Shekaran shi shugaban ƙasar nan 82, shekaran shi 40 yana mulkin Congo Brazzaville, amma duk da haka ya ƙi ya bari. Kuma a hakan ake mu'amala da shi cewa wai demokarasiya ce yake, kaman shi kaman Alassane Ouattara, kaman shi kaman Paul Biya, mutane ne wanda suna ba Turawa abin da suke so, kenan za a bar su a cikin ƙasa su yi abin da suka ga dama. A ƙasar Mali kuma da kula da karatu, wannan sabuwar shekaran General Assimi Goita ya yi announcement, ya ce za ta zamanto shekara ce ta karatu da raya al'adu. Kamar yadda tafiya take, dole ne a kowace shekara sai hukuma ta hiddo program kinta wanda shine tafiyanta sabuwa na wannan ƙasan. To shine yanzu za su yi kenan, kula ne za su yi da karatu sannan kuma da al'adu. Kenan makarantu za a kula da su, a yi gini, a kawo na'urori na zamani wanda za su tafi a bisa wannan tafiya. Kenan shekara ce ta karatu, ta raya al'adu, wanda za mu gani kenan nishaɗi da yawa da za a yi shi a cikin Mali. Da fatan mu ma ƙasar mu Nijar haka za a ci gaba da ƙara kula da ilimin nan da raya al'adu. Masha Allah, wurin raya al'adu gaskiya minister ta tourism tana matuƙar ƙoƙarinta. Wurin ilimi ma muke roƙo insha Allah a ci gaba da kula, tunda ilimi shine tafiyan ƙasa. Al'adun ƙasa kuma tarihi ne na ƙasa wanda dole sai an riƙe su. Niger da kula da lafiyan ɗan adam. Tun zuwan Colonel Hakimi a bisa minister tamu ta lafiya, Ministère de la Santé Publique, shine nan zuwa ko ina bai zamna ba a cikin Niger da fi sabilillahi muna iya jinjina mushi mu ce a cikin ministorinmu masu ƙoƙari, kowane département cikin gari da cikin ƙauyuka yana zuwa yana visit kin likitoci, yana kuma kawo projet a riƙa gina centre daban-daban.
Na kula da lafiya. Mun gani a cikin wannan ziyarar, misalin a wajejen Ungurti musamman da ya kai magunguna a Difa, kuma sannan a Ungurti da kanta aka sa farkon dutse na ginin sabon likita wanda za ta kula da lafiyar 'yan ɗan adam, musamman ma mata da yara. Yau yana Damagaram, Zinder, ya je Maraɗi, ya bi ta Agades, ko ina yana ta zuwa. Jinjina ce da ya kamata mu yi ma Colonel Hakimi na kula da yake yi da lafiyar 'yan ƙasa, da fatan kuma zan mu ƙara ganin wannan ci gaban ya zo, tunda mun gani har ana kawo na'urori scanner wanda suke tallafawa a gano wasu a rashin lafiya kamar kansar da sauransu, kuma a yi maganin su. Kenan jinjina kuma da ƙarin ƙarfin gwiwa ga ministar kuma duka sauran ministori, a kama a yi aiki don a gyara ƙasa. Cikin kula da lafiya, daga Niger sai mu tai Burkina Faso. Burkina Faso sun yi operation na biyu na a hidda ƙoda daga jikin wani mutum a sama jikin wani. Abin da yana faruwa ne idan rashin lafiya, da mu da ku Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Idan ya faru mutane wani bashi da lafiya, ƙodan shi biyu ba su aiki, sai a nemi wani mutum wanda yana da ƙoda sai a bashi guda, sai a ɗauko guda daga jikin mai lafiya a sama jikin marasa lafiya. To yanzu Burkina Faso sun yi operation ta biyu, ta farko sun yi ta a November 2025. Wannan ci gaba ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai ceci rayuwar mutane. Sun yi cooperation tare da ƙasar Turkiya a cikin wannan amma ƙara ilimin na lafiya da suke yi. Ci gaba wanda zai rage ma 'yan ƙasa fita da kashe kuɗi da suke yi a ƙasashen waje don neman lafiya. Wannan abun a yawanci a ƙasashen mu gaskiya na Afirka da West ban ji da cewa ana yin shi ba, tun da yawanci in mutane suna da ciwon ƙoda zaka ga suna hita ne ko Turai ko ƙasashen Larabawa. Yanzu a ce a cikin Burkina Faso likitoci da hannun Burkina Faso, likitoci 'yan Burkina Faso sun fara irin wannan operation, to gaskiya abu ne da ya kamata mu yi alfahari da shi, mu jinjina da ƙarin na cewa akwai cooperation da ake yi ta ƙasashen IS na ƙarin ilimi, ya zamanto in akwai na'urori a Burkina mutane daga Niger, daga Mali za su ta yi haka, in akwai a Niger, daga Burkina, daga Mali mutane za su zo haka, in akwai a Bamako haka. Bayan tsaro da samun isassun abinci, kula da lafiya ita ma tana da matuƙar muhimmanci tare da ilimi, wanda su ne suke haɗuwa duka yake zama cikin adalcin tafiya. Kenan masha Allah, zan mu ce Burkina Faso dai Captain Ibrahim Traore ya ce ba za a bar shi baya ba. Ƙarshen labaranmu kenan na yau, insha Allah sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.